Mata ba sa son mai irin wannan halin, amma ba za su taɓa gaya maka ba. Mace ba ta son peaceful man, mai son peace, even though ba ta baka peace, amma kai kullum kana son peace, you understand? Kullum kana ba ta peace ko da a ce ba ta baka peace, you understand? Kai baka so ka yi magana, kullum kana so a relationship ɗin ya zama akwai kwanciyar hankali, ba tashin hankali kullum, ko da a ce ba ta baka kwanciyar hankali, tana baka tashin hankali. Ga abin da ya kamata ka yi magana, ka gaya mata abin da ke zuciyanka, abin da ke mind ɗinka, kana tsoro saboda kar ta rabu da kai, kar relationship ɗin ya lalace, kar ta ce ba ta son ka, kar ta ja maka, kar ta ja baya. Wallahi za ta tsane ka kuma za ta rabu da kai. Kana ganin cewa tana da ƙawaye maza, ka gagara mata magana, sai ta hukunta ka akan wannan abun, sai ta rabu da kai. Kana gani tana yin abun da bai dace ba, kai kana so kai dai peace, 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 zaman lafiya, ba za ka mata magana ba. Kana tunanin in kai mata magana ranta zai ɓaci, za ta rabu da kai, sai ta hukunta ka kuma za ta rabu da kai. Wannan na farko kenan. Na biyu, mace ba ta son namijin da mata ba sa son shi, namijin da bai da option, namijin da shi kaɗai yake soyayya da ita, baya soyayya da wani. Ta gane cewa ba ka magana da mata, ba wani wanda take maka magana, ba ka da wata budurwa, mace za ta ce baka da farin jini. Kai wani irin ɗa namiji ne? Maza mijinta ba alfahari da shi, ba wanda yake mishi magana sai ita. Za ta fara yin abin da ta ga dama, za ta fara hukunta ka akan haka. Za ta yi yunƙurin rabuwa da kai saboda mata ba sa son ka. Haka mace take, ba za ta taɓa gaya maka ba, amma magana haka yake. Na uku shine mace ba ta son namijin da baya iya ce mata a'a. Kullum in ta tambaye shi abu ko in za ta yi abu, kawai eh, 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 duk inda za ta je eh, eh, ko ina za ta je eh, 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 ko me za ta yi a'a, ko me ta nema eh, eh, baya cewa a'a. Mr. Nice shi gani yake in ya ce a'a ranta zai ɓaci. Shi saboda ranta zai ɓaci, a'a, gara ya ce eh. To wannan za ta ringa kallon shi namiji mai rauni. Da zarar mace ta fara kallon ka namiji mai rauni, za ta fara tunanin kai you are not masculine, kai ba namiji ba ne. Dama wane mijinta ne, haka za ta ringa. Sai ta gaya maka ma a gabanka, kai, ina halin wane ya burge ni, amma kai halinka, sai ta fara gaya maka kana da rauni. Saboda rauninka ba ka iya cewa a'a. A'an nan alamar mazantaka ne, kai namiji ne. Wannan zai nuna mata cewa lalle kai namiji ne kuma za ta bi maganarka. Ko da ranta ya ɓaci za ta ji daɗin. Na uku shine namijin da yake da tsari, wanda yake da dokoki. Duk soyayyar da babu tsari, you understand, ba dokoki, ba inda zai je. Idan ya zama komai tana yi, you understand, duk abin da ta ga dama za ta yi, ba za ka yi mata magana ba. Duk abin da ta yi daidai ne, to babu tsari. Kuma za ta hukunta ka akan barinta da yi ta yi barinta da kake yi ta yi ko ma me ta ga dama, sai ta hukunta ka. Hukunci shine za ta rabu da kai ko kuma ta fara tsananka saboda kai baka ɗauki kanka a matsayin ɗa namiji da za ka yi mata, za ka kawo mata doka ko tsari. Ya zama soyayyanka akwai conditions. Idan ta yi wani abu akwai red line, akwai hukunci. You understand? In baka hukunta mace to akwai matsala. Ita mace tana so in ta yi laifi ka hukunta ta. Misali, in ta yaudare ka, in mace ta yaudare ka, mace tana so ka hukunta ta akan yaudarar da ta maka, shine ka rabu da ita. In ka dawo da ita, you understand, za ta ringa kallon ka akan cewa bai kamata ka dawo da ita ba. Saboda ka dawo da ita za ta ringa kallon ka kana da rauni, sai ta hukunta ka cewa kai kana da rauni, za ta rabu da kai kuma saboda kai ba namiji ba ne. Ai abun da ta yi ya cancanci a rabu da ita har abada. You understand? Na biyar shine mace idan ta tambaye ka akan wani laifin da ka yi, haka kawai ta ƙirƙiro kaza ni ka, you understand, kuma ba gaskiya ba ne, sai ka ringa ba ta eh haka ne, eh kaza kaza, ka ringa gaya mata gaskiya abun da ma bata sani ba, ka ringa gaya mata don ta tambaye ka wani abu, tana tunanin ka yi wannan abun, kai kuma ka ringa magana, za ta ringa kallon ka cewa kai ba namiji ba ne. Ita mace abun da take so shine idan ta tambaye ka akan wani abu, haka su mata suna da wani abu, haka kawai za ta yi tunanin cewa kana nema da wane ko baka nema da wane, saboda suna tunanin cewa wane tana yawan kallon ka. In ka ce a'a ba kwa nema da ita, ta kalle ka a matsayin ɗa namiji. Idan kuma kana ta confessing, eh wallahi ta ce tana so na, tana kana, za ta tsane ka kuma ba ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji ba. Ya kamata duk wani ɗa namiji ya sani. Duk wanda yake son littafi na da zai gyara soyayyan shi, guda bakwai ne kala kala. Zan gaya maka kowanne da sunan shi. PDF ne, complete book. Littafin yana da kyau. Duk wanda yake so ya min magana, idan ya min magana ya ɗauki namba na a sama, namba na yana sama, zan gaya mashi kuɗin littafin insha Allahu. Littafin za a tura maka ne a WhatsApp insha Allahu. Allah sa mu dace.